Idan kana so ka dinga samun mafarkinka yana zama gaskiya, to malamai suka ce ka dinga furta magana ta gaskiya, sidqul hadis. Duk magana ka daure ta zama gaskiya, ka zama zu amana, ka zama mai amana, ka zama abid, ka dinga yawan bautar Allah, ya zama zuciyarka ba ka da wani keta da mugunta. Idan ka wanke zuciyarka siral, hankalinka ba ka da issue da wani, ka sa wani a gaba, ka kullaci wani, ka kuntaci wani, Allah maɗaukin sarki sai ya dinga nuna maka ababai da za su faru da kai a rayuwa. Akwai wadda zaka ga idan ta yi mafarki an yi mutuwa a unguwarsu, tana tashi a bacci da ce, "Ku je ku duba layin nan, ina ka shimfiɗan tabarma, an yi mutuwa." Kuma ana zuwa, daga an zuwa za a ga wani ce ta rasu, an shimfiɗa tabarma. Wallahi azim, Allah yana nuna mata a mafarki. Haifuwa za ga ta gani a mafarki, kuma wani za ka ga direct Allah yake nuna maka. Tunda malamai suna cewa idan mutum Allah ya bashi irin wannan, ana so yi wa Allah godiya, kuma kada ya fiye magana dan mutane su dinga tsoronsa. Yanzu kaga an ce kayan mafarkin wane zai mutu, ya mutu, ka mafarkin wane zai mutu, ya mutu. Daga ka ce jama'a na farki, a ce ayi shiru, kar ga wani waye zai mutu.